A wata rana kamar shekara 3 da ya wuce, ina tafiya zan je Haɗeja, sai na tsaya a wani gidan mai. Sai na ga wasu yara, mafi ƙaramin su shekarar sa 5, su suka gaya mu ce shekarar shi 5, da ɗayan shekara 10, da ɗayan shekara 11. Kana ganin suna da kamanni.
Ya salam.
Kayan su a yage, sun yi datti, ba abinci. Sai na ce na saya musu abinci a taƙaice dai. Sai na ce musu, "Kai ku, ya me ka ku almajirci?" Babban sai ya ce wallahi babarsu ce. Baban ya saki babarsu, sai ya auro wata mata muguwa. Ita kuma ta ce in dai ba zai tura yaran nan almajirci ba, ita sai dai ta a fasa auren.
Inna lillahi.
Shine sai ya kaɗo su kawai haɗe, ya ce kawai ya samu wani malami, yara mazaje fa, ya tura su suka tafi almajirci. Wallahi ranar sai da na yi hawaye. Sai na tunanin 'ya'yana, ni ɗan shekara 8 ma ba zan yadda ya yi wahala ba, amma ga wannan shekara 5, ya kamata yana nursery, wai saboda ya auri mata. Irin wannan suna nan da yawa. So da kan ka shiga birane za ka yi ta ganin almajiri sun makale da hujjar cewa karatun Alkur'ani, an rabe da guzuma, da guzuma ana harbin karsana.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.